Kuma akwai wata ka'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala: idan musulmi ya zamanto bai zama kammalallen musulmi ba, to sai Allah ya ɗora wanda ba musulmi ba a kansa, domin da kai da su duk kun yi kunnen doki. Suna saba wa Allah, kai ma kana saba wa Allah. Dan me Allah zai taimake ka, tunda kai ka san Allah ka ƙi bin sa? Su ko da can ba san Allah ba, sai Allah ya taimake su a kanka domin ya jarrabe ka. Shi sa daga cikin abin da kwamandojin musulmi suke faɗa a yaƙe-yaƙen da suke zuwa, sukan gaya wa mayaƙa cewa abin da ya sa kuke samun nasara akan waɗancan, imaninku ne da bin Allah. Idan imaninku ya salance, kuka kasa bin Allah, to waɗancan sun fi ku ƙarfin makami, sun fi ku iya yaƙi, sun fi ku duk abin da ake buƙata. Saboda haka a nan gurin sai i zamanto annasru lil aqwa, wanda ya fi ƙarfi shi ne zai ci nasara. Amma idan ya zamanto kuka zamanto mutanen kirki, to ko da ku ne azaf, sai Allah ya taimake ku akan wannan, kamar yadda aka yi taiwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su da yawa, amma sai Allah ya taimake su. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Saboda haka ko da ba ku da yawa, sai Allah ya taimake ku. Idan kuma ka zo kuna da yawa, amma ko ba ku bin Allah, sai Allah ya ki taimakon ku, sai ya taimaki wasun ku akan ku. Shine abin da ake nufi da fata zilla qadamun ba'da thubutiha, diga digi ya zame bayan da ya tabbata. Wata zuqu su'a bima sadattum an sabilillah, sannan kuma ku ɗanɗana azaba mai tsanani saboda kun hana abu tafarkin Allah. Musulmi yayi abin da zai sa kafiri ya kyamaci musulunci. Musulmi.